Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gudu da Waiwaye. Na marubuciya Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku a wannan channel ta mai suna Alƙalami TV channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Zuwa wannan lokaci maganar Ma'aruf ta shiga gidansu Samina yayin da alaƙarsu ta sake ƙazanta sosai. Dan tun da aka tsaida bikinsu wata 2 kacal sai ya zama babu abin da Ma'aruf ke burin samu daga gare ta sai jikinta. Har ta kai dai yau ya ci galabar raba ta da mutuncinta a gidan gonarsa. Ta sha kuka iyakar iyawa, shi ko ya tsatsare ta da lallashi da daɗin baki akan ai babu komai tunda shi ne zai aure ta. Kuma bikin nasu duka saura wata 1 ne kacal ai. Don tana kuka da ƙarfin zuciya har ta aminta da daɗin bakinsa. Ya taimaka mata ta gyara jikinta tare da saka abokinsa ya kawo mata magunguna da allurar rage raɗaɗi. Ya kuma kai ta Shoprite ya mata shopping na hauka da bai taɓa mata irin shi ba. Ya maido ta har gida tare da bata maƙudan kuɗi. Mudassir da ke shago shi da Abu yana kallon yadda Ma'aruf ke ta sauke ma Samina kaya niki-niki. Baki kawai ya taɓe ya ɗauke kansa, don shi yanzu babu abin da ya dame shi da ita. Maimakon lokacin da aka shiga da kayan Mama Gaji ta fahimci halin da Samina take ciki, sai idonta ya fi karkata daga manyan ledojin. Duk uwa mai hankali aka taɓa mata yarinya, kuma yarinyar ta dawo gare ta a ran da abin ya faru, dole ne ta fahimci akwai matsala. Dan duk macen da aka raba ta da mutuncinta, komai tsawon shekarun da take da shi babu aure, wallahi sai ta ji daban. Idan ko babu aure ne, fargabar fara yin ta ba ta hanyar da ya dace ba, ko da ita ce ta kai kanta, sai kin same ta a tattare da ita. Iyaye ƙalubale ne gare ku, don yanzu har sai ƙaton banza ya gama lalata miki ya a waje, ta ɗau ciki ta zubar baki ma sani ba saboda sakaci da sakarci ko son duniya irin namu. Da wannan damar rashin kulawar tamu samari ke lalata yara ta yanar gizo da zahiri ba tare da kun farga ba. Damuwarki kawai ki gyara wa mijinki kanki da cin kwalliyar tafiya biki domin ki burge mata ‘yan uwanki. Idan kishiya ce da ke hankalinki na kanta sai ki ga ƙanin uban yarinya ko ƙaninki ko wani na kusa da ku ya gama warware tufkar tarbiyyar da kuka yi. Kina nan shatata kin saki baki sai rashin mutunci. Ya saka saurayi sakin bidiyon baɗalar da ya da ‘yarki a yanar gizo, ki haukace har ta kai ki da faɗawa wani hali, ki kamu da ciwon hawan jini ko na zuciya, bayan kuma kin bar gini tun ran zane. A tunanina duk uwa da ta san ‘yarta budurwa na da waya ta hannu, ya kamata ta zama mai saka mata idanu akan wayar, ko da ma ba ta da ita, ki saka mata ido tunda akwai ta ƙawaye. Tunda ta nan ake samun duk matsaloli ta lalata 'yan mata. 'Yan mata da yawa ta nan suka lalace kina zaune da su kuma baki sani ba. Allah ya sa mu dace mu fi ƙarfin zuciyarmu, amin summa amin. Wannan sakacin ne ya hana Mama Gaje fahimtar komai akan Samina, har Amin su Ummu Rumana ita ta lura. Ba ƙaramin ruɗani ta shiga ba, sai dai tana tsoron ta ce wani abu a ga zaƙewarta. Samina kuwa kwanciya ta wahala ta saka ta barcin dole. Bata tashi farkawa ba sai bayan sallar magariba. A gaban Mama Gaje ta dafa ruwan zafi ta je ta yi wanka da shi ta sake gasa jikinta kamar yadda ta ga ana cewa a Nobels. Ko da ta fito sama-sama ta ci abinci ta sake kwanciya. Ko bi ta kan kayan da Mama Gaje ta baza a ɗakin ba ta yi ba saboda ita ta san wahalar da take ciki kafin ita ta san wahalar da ta ci kafin ta samu kayan. Haka Samina ta yi ta jinyar jikinta har kwana 2. Ko ɗaga wayar Ma'aruf ba ta yi idan ya kira ta saboda haushinsa da take ji. Amma ta ji daɗin yadda ya nuna damuwarsa a kanta. Sai turo mata message yake kamar hauka. Wannan ya sa a cikin kwana na huɗun ta kula shi. Ya kwa kalailaya ta da daɗaɗɗen zantuka a ranar. Har ya ci galaba a kanta ta fito makaranta ta je ofis ɗinsa ta same shi. A can ya kuma lallaɓa ta ya ƙara na biyu. Ranar ma ta ci kuka don ta sha wahala, amma da ya lallaɓa ta da mayaudaran kalamansa sai ta goge hawayenta saboda ta yarda da shi. Tun daga wannan ranar ya maida ta kamar wata matarsa. A gefe kuma yana ta sakar mata kuɗi ita da ƙawayenta suna shirin yin biki. Sati na biyu da kauda mata martabarta aka kawo lefenta daga gidan su Ma'aruf akwati 24 cif tare da ƙatuwar jakuna manya uku.
Ɗaya na babanta, ɗaya na Mama Gaje, ɗaya na danginta. Ranar da ya kamu su Ayya sun sha kallo, sun kuma sha gori wajen Mama Gaje da danginta. 'Yan anguwa kam ai kamar sa fasa gidan saboda kallon kaya, har da 'yan gari ya soɗi. Don ko su maman Amatullah sai ga su sun zo ganin ƙwaf. Daga jin su Salima na sanar ma Ummu Rumana cewar gobe za a kawo lefen yayi Samina. Shi ne mutanen ku suka yi shiri, Rumana bata sani ba suka zo wai za su yi mata kara tunda ita har yanzu bata fara zuwa gida ba. Baba Shau ya hana, ya ce ta zamanta har Ahmad ya dawo ya bata izinin hakan. Makaranta kawai take fita, shi ma kuma jarabawa suke zanawa ta SSCE. Ranar suna fi ƙawayen Samina haka suka yi ta yawo da wannan lefa a social media, yayin da ya tada ma 'yan mata da yawa hankali da fatan su ma su samu irin shi ko ma wanda ya fi shi. Har da masu takaici ina ma su ne irin su Kausar. Ko da suka je suna ba Rumana labari ta sha mamaki, na ita ba ma ta kawo can suka je ɗin ba. Amma sai ga sun ɗauko labari daki-daki suna bata, wai duk dan ta ji haushi. Baba ne ya gindaya ma Ahmad sharaɗin ya tabbatar ya zo gida an yi bikin Samina da shi, tunda shi ne namiji babba a gidan, bai kyauta a ce baya nan za a yi ba. Duk da bai so haka ba dole ya bi umarnin baba tunda yanzu dai alhamdulillahi, duk da ba wasu maƙudan kuɗi ya samu ba, babu laifi ya ci ribar tafiya. Umar Rumana duk da ba ta da tabbacin zuwa gidan bikin haka ta wanke kanta, Salima ta yarfa mata ƙananan kitso suka kawo ƙawarsu har gida ta yi mata ƙunshi mai kyau, haka kawai ta tsiri juya fasalin ɗakinta. Ta kwatsare su Fa'iza suka taya ta, komai sai da suka canza masa muhalli ya koma kamar wani sabon ɗaki. A ranar kuma su Samina ke shirya fatin ƙunshi a wani haɗaɗɗen hotel tsadadde. Su Fa'iza duk sun gudu sun bar ta ita kaɗai a gidan. Na haka bayan ta wankanta ta kwanciyarta tana kwasan barcin gajiya aikin da suka yi. Ƙarfe kusan 4 su Ahmad suka iso cikin garin Kano. Ya jikatu sosai saboda tafiyar dare suka yo. Tun a tasha suka yi sallama da Runa da shi ma ya zo ganin gida. Ya loda kayansa a Napep ɗin da ya shata suka nufo gida. ‘Yan mata ne danƙan-danƙan a ƙofar gidansu ga galla-gallan motoci sun jeru domin kwasar su zuwa wajen kamu. Mai Napep ya samu ɗan waje ya maƙale ya yi fakin. Kallo ɗaya Ahmad ya motocin ya ɗauke kai, don ko ba a faɗa masa ba dai ya san 'yan biki ne. Yana fitowa idan mudan da ke ɗinki a shagon ya sauka a kansa. Cikin matuƙar mamaki ya fito don babu wanda ya san da dawowar Ahmad ɗin sai baba. Ya Ahmad, Abu ya faɗa da ƙarfi shi ma tare da sakin butar da ya ɗebo wa mudan ruwa daga cikin gida. Shekawa ya da gudu ya koma don kai rahoto. Kafin ka ce meye yara sun zagaye Ahmad ana ta murnar ganinsa suna kwasar kaya zuwa cikin gida. Hakan ne ya saka shi farin ciki, inda kuma hankalin ƙawayen Samina ya dawo kansa. Dan kuwa suna fitini sun fara rattafo labari akan shi ne fa ya auri Samina ai. Da yawansu kyawunsa ya ɗau hankalinsu sai dai sun ce rashin 'yan canji ya kwafsa masa. Ahmad dai bai san me suke ba tuni ya nufi gida. Riƙe da hannun mudan suna dariyar tsokanar da mudan ɗin ke yi masa akan yayo ƙiba kamar ba shi ba. A ƙofar soro suka yi karo da Samina da ta ci ado cikin wani arnan farin les. Ƙawayensu kusan 5 na tare da ita. Da alama dai za su fita ne domin a kai su wajen kamun. Kallo ɗaya Ahmad ya mata ya ɗauke idanuwansa yana ci gaba da murmushinsa da ya ƙara haska kalar fatarsa mai ƙyalli ta asalin Rumawa. Haka kawai Samina ta samu kanta da faɗuwar gaba. Tuntube ta yi za ta faɗi ƙawayenta suka yi saurin taro ta. Da kallo ta bi shi har suka ɓace maganinta. Sosai ta ga ya canja mata duk da ba wata kwalliya ya yi ba. Don wando ne jeans da t-shirt mai gajeren hannu a jikinsa. Duk rigar ta yamutse alamar sun sha zaman mota. Siririn tsaki ta ja tana faɗin ɗan wahala kawai. Mutum biyu a ƙawayen nata da suka san komai suka kwashe da dariya. Su ma idonsu a kansa sai dai fa har ga Allah sun yawa da wannan kyakkyawar halittar tashi. A cikin gidan kam an rikice da murnar dawowar Ahmad har ma an rasa inda za a sa shi saboda murna. ‘Yan uwa da yaran unguwa duk sun zagaye sa kun san yaro da son oyoyo sai sun duk sun babbaye saboda jiran tsaraba. Fahimtar hakan da Ahmad ya saka shi jan ledar da ya musu dakon biredi ya miƙa Sadiya da ta ajiye masa ruwa ya ce ta raba musu. Aiko kowa yana Ai nan kowa ya samu aka bashi, sai fita yake cike da ɗoki da rahoton ya Ahmad ya dawo. Bakin Ayya gaba ɗaya ya ƙi rufuwa, ta kasa zaune ta kasa tsaye. Gogo kuwa babu mai cewa ga yanayinta, sai dai cikin ranta ita kaɗai ta san sanyin da take ji na dawowar Ahmad ɗin. Bayan ya sha ruwa suka gaisa da mutanen da suka shigo 'yan biki masu yi mishi sannu da zuwa. Wasu kuwa 'yan son ganin kwakwaf ne. Bayan an gaggaisa suka fita, shi ma sai ya samu ya gaisa da iyayen nashi da ƙannensa. Yana shirin kishin gida a tabarmar da aka shimfiɗa masa. Ayya ta ce, "Ɗan albarka, ba dai a nan ba, maza tashi ka wuce wajen matarka ka huta a can." Cikin shagwaba ya narke murya yana faɗin, "Kai Ayya, ni fa kamar ma kin daina sona nake gani. Yanzu abinci fa kin ƙi ki bani, wai sai ki ce ba a nan zan ci ba, na ci a wajen matata." I wallahi ɗan albarka, haba, ai ko ban ce ka tashi ba, kai ma ai ka yi wa kanka faɗa ka tashi. Gashi nan dai zan zuba maka a kwano, auta ta zo ta bi ka da shi gida ka ci a can. Maza tashi, baiwar Allah ai ta yi haƙuri. To Ayya, zan tafi, amma ki bari mu gaisa da baba to. A'a, idan ka dawo an jima kwa gaisa. Dan malam ma baya nan kusa, can da wano ya tafi. Dole Ahmad ya miƙe domin bin umarninta. Jakar kayansa kawai da jaka da leda ɗaya ya ɗauka, sauran kayan kuwa duk a nan ya bar su a ɗakin Ayya kamar yadda ya ce su Sadiya su shiga da su. Shi kuma Mudansir ya ɗauki kayan ya fito ƙofar gida domin taron Nafef. Su Samina amare har an wuce, sai abokan Ahmad da ke jiran fitowarsa. Nan fa wata sabuwar murna ta sake kacamewa a tsakanin abokan amana tun na ƙuruciya. Da ƙyar Ahmad ya ƙwaci kansa akan zai je ya kimtsa ya dawo. Ya shiga Nafef ɗin da Mudan ya saka mishi kayansa suka wuce. Cikin barci na ji muryar Zainab na faɗin, "Yaya Rumana, ki tashi, ga yaya Ahmad ya dawo." Da ƙyar na iya buɗe idanuwa na saboda ba ƙaramin barci na yi ba. Ganin Zainab zaune kusa da ni ya tabbatar min da ba mafarkin da na saba yi ba ne. Tashi ne zaune sosai, sai kuma na miƙe zumbur jin muryar ya Ahmad da ke amsa gaisuwar su maman Amatullah. Kasa haƙuri ne na nufo ƙofa domin tabbatar ma kaina. Sai dai ashe ya kawo jiki zai shigo, sai muka yi karo. Har na buge kaina a ƙirjinsa ne baya zan faɗi, ya saurin riƙo min hannu. Sassanyen numfashi na sauke jin Allah ya taimake ni ban sha ƙasa ba, sai dai ji na a jikinsa saboda jawo nin da ya saka gabana faɗuwa, ne saurin son matsawa baya. Sakinta Ahmad ya saboda ganin Zainab a ɗakin, shi ma jinta da ya a jikinsa ba ƙaramin buga ƙirjinsa ya ba. Ya raɓa ta gefenta zai wuce. Murya na rawa ta ce, "Sannu da zuwa yaya." Idanuwansa ya ɗan lumshe yana ƙoƙarin zama a bakin gadon. Ya dago ya kalle ta sosai, murya ƙasa-ƙasa ya amsa da "Yauwa, ke ma sanninki." Ruwa Ummu Rumana ta ɗebo a kofi bayan ta ɗauraye ta kawo gabansa ta ajiye tare da durƙusa tana sake yi mishi sannu da zuwa. Da ƙyar Ahmad ke ƙoƙarin amsa don sosai Rumana ta canza masa, sai ya ga ta sake girma. Ko dan dai kafin tafiyarsa ba wani kallon ƙwarai yake mata ba, sannan bata yarda ta zauna ba ta yarda ta zauna babu hijabi. Yau ko gashi ya ritsa ta babu hijabin. Sanye take da siket da riga na wani yadi mai kama da atamfa. Siket ɗin an yi mishi 8 pieces. Hakan ya matse ta kaɗan, daga sama ya buɗe sosai. Rigar kuma fitar ta ita ma ta ɗan kama ta kaɗan. Mudansir ne ya musu ɗinkin a lokacin, har Ahmad ɗin ma na faɗin yadda Mudansir ya wulaƙanta kayan saboda ɗinkin ya yi matsewa da yawa. Yadin bai kai su samu ɗan kwali ba, sai wani kalar abu ta yafa a kanta. Ita ko Rumana bata cika son ɗan kwali mai santsi ba, shi yasa ko yanzu gyalen jallabiya ne ta yafa a kan nata. Hakan ne ya bayyanar da haɗaɗɗen kitsonta. Sai jelar da yake iya hangowa kaɗan idan ta duka saboda tana da tsawon gashi. Kusan ma duk yaran gidansu Allah ya ba su suma har mazan. Duk da ya sha ruwa a gidansu bai ƙi shan wanda ta kawo mishi ba, dan ganinta ya haddasa mishi wani sabon ƙishirwar. Yana cikin shan ruwan ne Zainab ta miƙe saboda gargaɗin da Ayya ta mata akan ta maza ta dawo kar ta zauna. Ta ya Rumana, bari na je gida, Ayya ta ce kar na zauna saboda magariba ta kusanto. Ji Rumana ta yi kamar ta hana Zainab ɗin wucewa don kallon da Ahmad ke mata duk ya saka ta ruɗewa. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ki zauna, su Fa'iza su zo mana. Ƙila ma ya Amudan ya zo an jima sai ki bi shi."
Zainab ta ɗan kwalalo ido waje tana faɗin, kai ya Rumana, Allah ayya duka na za ta yi, gara daina tafi goben sai in dawo. Ahmad dai yana jin su amma ufan bai ce ba. Ya ma ajiye ƙofar ruwan ya koma latsa wayarsa. Duk da ba sabuwa ba ce, ta yi kyau, ta yi ɗau, ta saba da wahala. 50 Rumana ta ba ma Zainab, tunda kin ƙizi shikenan gashi sai ki hau Napep. Ki ma bar shi ayya ₦60 ta bani kuɗin zuwa da komawa, kin gansu? Zainab ta ƙare maganar ta da nuna Rumana sauran 30 ɗin tana ƙoƙarin fita. Ba yadda Rumana ta iya, dole a gaban idonta Zainab ta wuce. Kanta a ƙasa tana ta faman gyara gyalanta da ya rufe mata jiki. Ta mai da hankalinta kan Ahmad da har yanzu bai daina latsa wayar ba. Yaya, saka ruwan wanka ne ko za ka fara cin abincin? Ba tare da ya ba abin da yake ba ya ce, saka min ruwan saboda zafi nake ji. Da to ta amsa, ta san shi da son wanka da ruwan zafi, na haka ta ɗauko na plus da ta saba ajiyewa ta juya a bokitin ta fita don ta sarka mishi. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.